إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Juma'a 12 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1445, wanda ya yi daidai da 22 ga watan uku shekara ta 2024. Wannan shine majalisinmu na 12 a tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda a darasin da ya gabata muna cikin Suratul Baƙara. Mun kai kan aya ta 5 ko ta 7. Na'am, sai za a sake maimaitawa daga farko nan. Eh, daga farkon sura ne. Ko innal ladina kafaru. Eh, farkon shafin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Na'am. A darasin da ya gabata mun ji bayani dangane da waɗannan ayoyi, innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Mun ji su waɗanne kafirai ake nufi da cewa a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, ko ai musu wa'azi ko ba za a yi musu ba, ba za su yi imani ba kwata-kwata. Mun ji waɗanne irin nau'in kafirai Allah yake nufi da wannan aya. Sannan Allah ya faɗa mana dalilin da ya sa kwata-kwata irin waɗannan mutanen ba za su yi imani ba. Ya faɗa mana dalili na farko cewa shine khatamallahu ala qulubihim. Allah ya riga ya toshe zukatansu, sannan kuma ya toshe kunnuwansu. Zukatan ba sa iya karɓan gaskiya, gaskiyar ba ta iya shiga, sannan kunnuwan a toshe suke, ba sa iya sauraro sauraro na fahimta na gane gaskiya, ballantana su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan idanun nasu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya lulluɓi ya rufe idanun, ko da sun ga gaskiya ƙuru-ƙuru ba za su iya gane ta ba, ba kuma za su iya karɓanta ba. Shine khatamallahu ala qulubihim wa ala qulubihim wa ala wa absarihim, wa khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Haka Allah ya sa musu wannan kariyar, ya toshe waɗannan hanyoyin guda uku wanda ta su ne ilimi da alkhairi yake zuwa ga ɗan adam. Duk ɗan adam yana samun ilimi da alkhairi ne ta hanyar ji da gani da kuma zuciya. To Allah ya toshe zuciyar, alkhairi baya shiga, ya toshe jin, alkhairi baya shiga, ba sa iya jin daidai, sannan kuma ya toshe ganin, ba sa iya ganin abin da yake daidai. Menene sababin da yasa Allah Maɗaukakin sarki yake toshe zukatan mutum, ya toshe zuciyar shi, ya toshe jin shi, ya toshe ganin shi? Akwai sababba da yawa wanda suke haifar ma ɗan adam samun wannan uƙubar daga Allah. Sababi na farko shine kafirci, kamar yadda Allah ya faɗa akan waɗannan. Sun yi kafirci, innal ladina kafaru, sai Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim. Da haka kafircin shine sababin da yasa Allah ya musu wannan uƙubar, ya kulle duk wata hanya da za su iya samun alkhairi a cikin gaɓoɓin jikinsu. Sababi na biyu daga cikin sabubban da suke haifar da uquba ta toshewar zuciya da kunne da gani shine munafunci. Munafunci. Duk wanda ya zama munafiki ne, to shi ma Allah yana mai irin wannan uquba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake sifanta munafikai da cewa radu bi ay yakunu ma'al khawalif fa tubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Sun yadda su zama cikin waɗanda suka ƙi fita jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sun yadda su zauna a gida kada su fita jihadi. Saboda ne? Saboda suna tsoron mutuwa. Sai Allah ya ce wannan abin da suka yi na munafunci, fa tubi'a ala qulubihim, sai Allah ya kulla zukatansu gaba ɗaya. Haka ba sa fahimtar gaskiya, ba sa iya gane daidai. Sannan yana daga cikin sabubban da suke haifar da Allah ya kulla zuciyar mutum, alkhairi ya ƙi shiga, shine yawaita ayyukan zunubi da saɓo. Gwargwadon yadda mutum yake saɓan Allah, gwargwadon yadda Allah yake kulla zuciyar shi, alkhairi baya shiga. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi ishara akan haka a hadisai da yawa, bal ma a cikin Alqur'ani Allah Maɗaukakin sarki yana cewa awalam yahdi lil ladina yarithuna al-ardha min ba'di ahliha an law nasha'u asabnahum bi dhunubihim wa natba'u ala qulubihim fahum la yasma'un. Allah Maɗaukakin sarki yayi magana akan waɗanda suke aikata zunubi da saɓo da wuce gona da iri a wurin keta dokokin Allah. Allah ce inda mun ga dama da sai mu kama su da zunubin da suke yi. Kana saɓa ma Allah, nan take Allah ya kashe ka. Allah yana da ikon da zai yi haka. Bal ma Allah yana da ikon da zai tsara rayuwar ɗan adam gaba ɗaya a wannan tsarin, ba ma sai an yi wani abu ba. An tsara shi kawai, an tsara jijiyoyin jikin shi, yana yin saƙo su tsinke, shi kenan ya mutu. In Allah ya ga dama zai yi haka. Da haka Allah ya ce Allah na sha'u asabnahum bi dhunubihim. In mun ga dama za mu kama su da zunubinsu, suna yi mai musu azaba, mu saukar musu da azaba a kai. To amma Allah bai yi haka ba, yana ba da dama, shi yasa sai Allah ya ce wa naqba'u ala qulubihim. Amma wannan yawan zunubin da suke yi da saƙo yana sa mu kulle zukatansu, ya zama ba sa iya jin daidai, ba kuma sa iya fahimtar gaskiya. Da haka zunubi da saƙo yana haifar da kullewar zuciya. Hadisi ya zo sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa mumini idan ya aikata zunubi guda ɗaya, to wannan zunubin zai zama kamar wani ɗigon baƙi ne a jikin zuciyar shi. Kana yin saɓo guda ɗaya, to wannan saɓon zai zama kamar wani ɗigon baƙi ne a jikin farar takardar zuciyarka. Idan mutum ya tuba ya nemi gafara Allah daga wannan zunubin, sai a kankara wannan ɗigon baƙin, sai zuciyar sai ta koma yadda take.
Idan kuma bai tuba ba, ya ƙara aikata wani zunubin, sai a ƙara ɗiga wani baƙin ɗigo a jikin zuciyar. Haka za a yi ta ɗigawa, yana yin zunubi ana ɗiga wannan baƙin ɗigon. Manzon Allah ya ce har zuwa lokacin da zuciyar za ta lulluɓe gaba ɗaya da wannan ɗigon baƙin. Wannan baƙin zai zo ya lulluɓe zuciyar dukanta, sai zama babu wata hanya da wani alkhairi zai iya shiga cikin zuciyar, babu wata hanya da saƙon Allah zai iya shiga cikin zuciyar, saboda wannan zunuban da muninsu sun lulluɓe zuciyar, sun lalata ta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wannan shine daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abinda suke aikatawa ne ya koma ya yi musu tsatsa, ya lulluɓe zukatansu. Da haka zuciyoyi da yawa za ka samu sun yi tsatsa, ana ɗigawa. Akwai wanda a rana ɗaya sai a ɗiga mai sau 100, sai mai ɗigon baƙi sau 100 a zuciyar shi, saboda kullum a cikin saɓon Allah yake. Duk minti sai ya saɓa ma Allah, sai ya buɗe waya ya kalli haramun, sai ya saurari haramun, sai ya fita titi ya ga haramun. Haka za a dinga ɗiga wannan ɗigon baƙin a jikin zuciyar har sai an kulle ta gaba ɗaya, ta zama wa natba'u ala qulubihim. Muna za mu kulle zuciyarsu, ta zama kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sai zama mutum ba zai iya amfana da duk wani wa'azi da za a yi mai ba, ba zai kuma iya fa'idantuwa da duk wani abu na alkhairi da yake shiga zuciyar bayin Allah ba. Sannan yana daga cikin sabubban da suke haifar da toshewar zuciya shine jahilci. Idan mutum ya jahilci addini, to Allah yana toshe zuciyar shi. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa kadhalika yatba'u Allahu ala qulubil ladina la ya'lamun. Haka nan ne Allah yake toshe zukatan waɗanda ba su da ilimi, wanda ba su san addini ba, ba su san Allah ba, to sai Allah ya toshe zukatansu, ya zama suna zaune ne kawai ba tare da alkhairi a ciki ba, ba kuma tare da wani amfani na lahira wanda yake iya shiga cikin zukatan ba. Allah ya riga ya toshe zuciyar saboda jahilci da mutum ya yadda ya zauna da shi. Mafi muni a rayuwar ɗan adam shine yadda ya rayu bai san Allah ba, bai san Allah ba, kuma ya yadda ya ci gaba da rayuwa a haka, kuma ba shi da lokacin da zai iya cirewa a cikin lokutan da Allah ya bashi da zai je ya nemi ilimi ya san Allah. Shi ya yadda ya rayu a jahilci da Allah, amma zai san duk abin da ya ga dama. Zai je yi karatu, ya je ya yi digiri, ya yi kaza, amma bai san Allah ba, kuma ya yadda ya rayu a haka. Wannan shi ya fi cancanta Allah ya toshe zuciyar shi. Haka Allah yana toshe zuciyar waɗanda suke ba su da ilimi, ba su san addinin Allah ba. Sannan abu na huɗu da yake haifar da toshewar zuciyar shine mutum ya zamanto yana fifita duniya akan lahira. Duk wanda ya ɗauki duniya ita ce a gaban shi sama da lahirar shi, to Allah yana mai uquba ta toshewar zuciya. Zaka ga ya ƙarar da rayuwar shi a wahala akan duniyar, ga kuma lahirar wadda ita ce khairun wa abqa, ya tozartar da ita, ta tafi a banza. Akan ₦100,000 zai iya yin asarar lahirar shi. Akan wani mutum can a banza zai iya ɓatawa da Allah subhanahu wata'ala, saboda shi a wurin shi duniyar ta fi mai lahirar. Haka duk wanda yake fifita duniya akan lahira, to zai shirya karɓar wannan uƙubar daga wurin Allah. Allah zai toshe zuciyar shi. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa zalika bi annahu mustahabbul hayatad dunya alal akhirah wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin. Sun ɗora rayuwar duniya akan rayuwar lahira, sun fifita rayuwar duniya akan rayuwar lahira. Sai Allah ya faɗi uƙubar su, ya ce fa taba Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim. Sai Allah ya kulle zukatansu, sannan ya kulle jinsu, Sannan kuma ya kulla ganinsu, kamar dai yanda ya ma wa'annan khatamallahu ala qulubihim. Duka yadda aka lissafa wa'annan abubuwan guda uku, haka wanda ya fifita duniya akan lahira, shi ma Allah ya lissafa cewa zai toshe mai waɗannan abubuwan guda uku. Wannan ya rasa alkhairi kenan gaba ɗaya, duniya da lahira, domin hanyoyin alkhairin an kulle su. Sannan daga cikin hanyoyin da suke haifar da ayyukan da suke haifar da toshewar zuciya shine bin san rai. Mutum ya zama yana bin son zuciyar shi, ga daidai, ga gaskiya, ga shari'a, amma shi ga abin da ran shi yake so, ya zama wannan zai fifita akan shari'a. To hukubar da Allah yake bi da biyo baya da ita shine yana kulla zuciyar mutum akan wannan. Allah ya ce wa minhum man yastami'u ilai. Daga cikin irin waɗannan mutanen munafukai da ire-irensu akwai waɗanda suke sauraron ka, suna jin abin da kake faɗa da kunnuwansu. Amma Allah ya ce mun sanya wani kulli, mun sanya wani makulli, mun kulle kunnuwan, ba sa ji. Me yasa Allah ya yi musu wannan? Allah ya ce saboda sun zamanto ittaba'u ahwa'ahum, sun bi son zuciyarsu. Shi yasa sai Allah ya musu wannan uƙubar, ya toshe musu zuciyarsu, ba za su amfana da wani alkhairi ba. Daga cikin abubuwa manya da suke haifar da toshewar zuciya akwai girman kai. Duk wanda ya sifanti da sifa ta girman kai, Allah yana kulla zuciyar shi. Shine uƙubar da take biyo baya. Allah madaukakin sarki yana cewa alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum in fi sudurihim illa kibrun ma hum bibalighi. Allah madaukakin sarki yana sifanta su da wa'annan da suke jayayya da ayoyin Allah. Me yasa suke yin jayayya da ayoyin Allah? Ba komai ba ne a cikin zuciyarsu face girman kai. Girman kai ne a cikin zuciyarsu. Yujadiluna fi ayatin lahi bighairi sultanin atahum. Haka Allah madaukakin sarki ya ce kadhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Haka Allah yake toshe zuciyar duk wani mutakabbiri jabbari. To haka Allah yake toshe zuciyar shi gaba ɗaya, ya kulle ta, alkhairi baya shiga. Sannan har ila yau daga cikin dalilan da suke sa Allah ya kulle zuciyar mutum shine mutum ya ƙaryata littafin Allah ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wanda ya ƙaryata littafin Allah, ya ƙaryata wani abu na littafin Allah, ko ya ƙaryata sunnar Manzon Allah, to Allah yana jarraba shi da kullewar zuciya. Thumma ba'athna min ba'dihim rusulan ila qaumihim faja'uhum bil bayyinat fama kanu liyu'minu. Sai Allah ya ce kadhalika natba'u ala qulubil mu'tadin. Haka Allah ya ce haka Allah yake kulla zukatan 'yan ta'adda wanda suke ƙaryata saƙon Allah ko kuma suke ƙaryata manzannin Allah da Allah maɗaukacin sarki ya aiko zuwa ga mutane. Shi yasa ya zo a hadisin Huzaifa wanda yake nuna mana irin yadda Allah yake kulla zuciyar bawa da wannan uqubar. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa kamar yadda ya gabata a wancan hadisin da ya wuce na Abu Huraira, cewa idan mutum yayi saɓo, Allah yana ɗiga baƙin fenti a jikin zuciyar shi. Haka zai ta ɗigawa, ƙarshe har zuciyar sai ta zama kifaffiyar zuciya, sai ta zama zuciya kifaffiya. Manzo Allah ya sifanta ta ya ce kalkhuzi mujakhiyan, kamar kofin da aka ɗauke shi aka kifa shi a ƙasa. Idan kofi yana daidai, zaka iya taran abu ka zuba a ciki, zaka iya ɗiban wani abu a cikin shi. Amma idan aka kifa shi, idan ka shekara kana zuba ruwa a kai, ba abin da zai shiga cikin shi, sai dai ya zuba a bayan kofin ya zube. Manzo Allah ya ce to haka zukatan suke komawa. Allah zai kifa zuciyar ta zama a kife. Duk ruwan da za a yi na ayoyin Alƙur'ani akan zuciyar ba su taɓa shiga ciki ba.
Sai dai su taɓa su zube a ƙasa, amma ba za su iya shiga cikin zuciyar ba saboda an kifa zuciyar, sama ya koma ƙasa. Shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sifanta zuciyar. Shi yasa ya ce idan mutum ya samu kanshi a wannan halin, zai zama la ya'rifu ma'rufan wa la yunkiru munkaran. Bai gane menene abin da yake daidai, bai gane abin da yake daidai. Duk abin da kaga yana yi na saɓan Allah da duk abin da yake yi na rashin hankali, shi a ganin shi wannan shine daidai. Ba irin wanda yake kuskure ba ne yana jin cewa saɓan Allah yake yi, baya jin daɗin abin da yake yi, yana jin cewa yaushe zai tuba daga abin da yake yi. Saɓanin wanda aka kifa zuciyar, shi bai gane menene daidai kuma bai gane menene mummunan aiki. Naka a shi duk abin da yake aikatawa abu ne mai kyau, shine daidai, shine abin da ya dace, shine burgewa, shine wayewa. To wannan uquba ce daga cikin manya-manyan uqubobi na Allah subhanahu wata'ala da yake saukarwa ga bayi. Da haka waɗannan sabubban da sauran sabubba da yawa da suke haifar da wannan uqubar ya wajaba akan duk musulmi da yayi imani da Allah, yayi imani da ranar tashin alƙiyama, ya guji waɗannan sabubban. Gara Allah ya jarrabe ka da duk wani bala'i a nan duniya da Allah ya jarrabe ka da bala'in zuciya. Gara ce duk wani ciwo mai karya garkuwar ɗan adam ya kama ka, duk wani bala'i ya kama ka, akan Allah ya kama ka ta zuciyarka. Saboda in Allah ya kama ka ta zuciyarka, ka gama halaka kenan, ka taɓe. Da haka mu guji aikata ayyuka na saɓo da zunubi waɗanda za su lalata mana zuciya, su sa mana tsatsa ta lulluɓe zuciyar gaba ɗaya, ba za mu iya gane daidai ba, ba kuma za mu iya gane kuskure ba a rayuwarmu. Allah muke roƙo ya tsare mu, ya kiyaye zukatanmu, ya kuma sanya Alƙur'ani ya zama shine ruwa da zai rinka jiƙa zukatanmu a koyaushe, ya ɗanyatar da su, ya tsirar da alkhairi da ayyuka na taƙawa a ciki. Na'am, sai mu je ku, ya mu ɗauki aya ɗaya.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Na'am. Allah maɗaukacin sarki ya yi gama mana bayani akan kashin mutane guda biyu. Daga cikin maƙasudi na farko na wannan surar shine bayanin kashe mutane dangane da bautar Allah. Mun ji kashi na farko su ne muminai masu taƙawa. Sannan mun ji kashi na biyu su ne kafirai tsantsa waɗanda ba su da imani, wanda ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Sai kashi na uku waɗanda su ne munafukai, waɗanda su ne aka fi tsawaita bayani a kansu saboda sun fi kowanne haɗari a cikin al'umma. Muminai an yi magana a kansu a cikin ayoyi guda biyar, su kuma kafirai an yi magana a kansu a cikin ayoyi guda biyu. Amma su munafukai su ne za su kwashe waɗannan ayoyin guda goma sha nawa. Mun ce ayoyin da za su yi magana akan kasa mutane guda uku, ayoyi nawa ne? Ko ya tafi ne karatun? Ayoyi guda 20 na farko su ne za su yi wannan aikin. An cire ayoyi guda bakwai, saura ayoyi guda 13 su ne za su yi magana akan munafukai saboda nuni akan haɗarinsu. A nan za mu lura da tartibin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi dangane da waɗannan kashin guda uku. Sai aka fara da mafiya ƙololuwar daraja, su ne muminai. Daga nan sai aka zo wanda suke biye da su kafirai. Sai aka zo mafi munin mutane a cikin waɗannan kashin guda uku, su ne munafukai.
Saboda muninsu ya fi muni na kafirai. Shi yasa azabarsu a lahira ta fi azabar kafirai. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Shi munafunci asali annifaq a larabci shine ɓoye abu, sitirta abu da ɓoye shi ta yanda ba za a gane shi ba. Wannan shine annifaq. Shi yasa shari'a ta yi amfani da wannan lafazin na annifaq, ana ɗora shi akan mutumin da yake bayyana musulunci amma yake ɓoye kafirci a zuciya da sharri. Wanda yake bayyanar da musulunci a bayyana a zahiri, sannan kuma a zuciya yake ɓoye da kafirci da sharri, sai a ce to wannan shine munafiki. Wannan ɓoye kafircin da sharri da yayi to shine asalin ma'anar munafincin, da haka ake kiran shi da suna munafiki. Shi munafunci a shari'a kashi biyu ne. Akwai annifaqul i'tiqadi, munafunci na aqida, wanda shine wannan kuma shine ayoyin nan za su yi magana akan shi. Akwai kuma annifaqul amali, shine ƙaramin munafunci kenan. Kamar yadda muka sani, kafirci akwai alkufrul akbar, akwai alkufrul asgar. To haka munafunci akwai annifaqul akbar, shine annifaqul i'tiqadi, wannan munafuncin na aqida, mutum ya ƙudurce kafirci a zuciya amma a zahiri ya bayyana musulunci. To kuma akwai annifaqul asgar, akwai ƙaramin munafunci, wanda shine mutum ya ɗauko wata sifa daga cikin sifofi na munafukai ya aiki da su, kuma shi musulmi ne, yana da imani, bai ɓoye kafirci ba, amma ya ɗauko wata sifa ta munafukai ya yi aiki da ita. To wannan shine annifaqu al'amali, shine ƙaramin munafunci. Dukkansu sunansu munafunci. Shi yasa za mu ga a wasu hadisai manzon Allah in yana maganar munafunci zai faɗi sifofi ne, ya ce wanda yake ƙarya, wanda yake ha'inci, wanda yake cin amana, duk a kira su da suna ne munafiki. Me yasa? Saboda munafunci ne amali, sifofi ne wanda na munafukai, sai ya ɗauko shi ba munafiki ba sai ya aiki da su, to shi ma ya zama munafiki ta wannan fuskar. A wannan fuskar munafiki ne, amma dai ba munafincin da zai fitar da shi daga addini ba. Munafunci yana da haɗari a cikin al'umma. Haɗarin shi ne ma yasa Allah ya yi magana mai tsawo a kan shi a cikin waɗannan ayoyin. Amma yana da tarihi a cikin shari'ar musulunci. Lokacin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wahayi, ya rayu a garin Makka har ya fara da'awa. A lokacin yana cikin rauni, yana cikin rauni, wanda duk yayi imani da shi yana cikin rauni da ƙasƙanci da fuskantar tsanantawa daga mushrikan Makka. Shi yasa sai ya zama a rayuwar Makka gaba ɗaya ba yadda za a yi a yi munafunci. Ba zai taɓa yiwuwa a rayuwar Makka a yi munafunci ba. Munafunci shine ka bayyana kai musulmi ne mumini ko, amma a cikin zuciyarka kafiri ne. Don ka bayyana kai musulmi ne a Makka, me za ka amfana da shi? Za ka fuskanci matsanantawa da azabtarwa, kuma asali kai ba musulmin ba ne, me amfanin haka? Ba zai taɓa yiwuwa wani da hankalin shi ya yi munafuncin musulunci a zamanin zaman Makka ba gaba ɗaya. Shi yasa har manzon Allah ya gama rayuwa ya bar Makka, babu yadda za a yi wani ba musulmi ba ne shi ya fito ya da'awar cewa shi musulmi ne. Balma musulmin ne yake ɓoyewa, bai so a gane shi musulmi ne. A Makan akwai musulmi wanda sauran musulmi ba su san cewa su musulmi ba ne, saboda ba za su iya jura azabar da ake yi in an musulunta ba, ba za su iya jura wahalar da ake sha ba. Da haka sai suka musulunta a zuci, amma kuma suka ci gaba da me? Da bayyana harkokinsu na kafirci a zahiri, amma a zuciyarsu su musulmi ne. Shi ne ake samu a Makka. Su ne waɗanda lokacin da manzon Allah ya zo a lokacin Hudaybiyya, Allah maɗaukacin sarki yake ce mai da sahabbai suke ta cewa a shiga Maka ko da ƙarfi ne. Allah maɗaukacin sarki yake cewa walaula rijalun mu'minun wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an taba'uhum fatusibakum minhum ma'aratun bighairi ilm. Allah ce da ba dan a cikin garin Makkan akwai wasu mutane wanda muminai ba ne, su suna zaune a Makka sun ɓoye imaninsu. Sai Allah ya ce ma manzon Allah da sahabbai lam ta'lamuhum, ba ku san su ba, amma suna nan a cikin Makka kuma muminai ne. Da ba dan kan a ba da dama a ce a faɗa ma Makka ba, da ba dan su ba, da an ba da dama a ce a faɗa a yaƙin. Amma saboda akwai wa'annan mutanen a ciki, Allah ya ce in kuka faɗa an taɓa uhum, za ku iya samun wani daga cikinsu. Idan kuma aka taɓa wani daga cikinsu, fatusibakum minhum ma'arra, bala'i zai biyo baya. Suna ɓoye da imaninsu, ba a ma san musulmi ba ne, amma Allah yana cewa saboda su ne ba zai ba da dama a faɗa ma Makka ba, saboda in aka faɗa ma Makka aka taɓa wani daga cikinsu, to akwai matsala za ta biyo baya. Kuma suna da imanin amma sun ɓoye imanin, ba musulmin ma da ya san su masu imani ne. To wannan shine abin da ake yi a Makka, amma ba wanda zai iya cewa shi musulmi ne alhalin ba musulmi ba ne. Sai zama duk wanda ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a Makka kwata-kwata babu munafiki, babu munafiki. Wannan ka'idar ya kamata mutum ya fahimta a lokacin da wani yake sukar wani daga cikin sahabban manzon Allah, ya ce ai a Ƙur'ani ma Allah ya ce akwai munafukai a cikin sahabban manzon Allah. Kuma in zai yi magana wanda zai suka sai ya soki wani daga cikin muhajiruna. Wannan zai nuna kenan jahilci ne a tattare da shi, bai san addini ba. Ba yanda za a yi wani daga cikin muhajirun ya zama munafiki. Ka bar iyalanka da dukiyarka da shagonka da gonarka da ‘ya'yanka, ka tafi ka bi manzon Allah saboda imani, kuma duk a matsayin munafunci. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, ba hankalin da zai ɗauki wannan. Shi yasa babu wani daga cikin muhajirun wanda yake munafiki, ba za a taɓa samu ba. Sai manzon Allah ya hijira ya koma Madina. Da ya je Madina sai ya samu mutane ne kashi biyu, sai suka zama kashi uku. Ga muminai da suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga mushrikan Larabawa Ausu da Khazraj, ga kuma Yahudawa Banu Nadir da Banu Quraiza da Banu Qainuqa, dukansu Yahudawa ne suna nan a Madina. Sai zama mutanen Madina kashi uku ne, ko dai waɗanda suka yi imani da manzon Allah, ko kuma waɗanda suke nan akan aƙidarsu ta mushrikai, ko kuma waɗanda suke Yahudawa. Dole mutum ya zama ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarorin guda uku a Madina. To amma a lokacin babu wanda ya fi ƙarfin wani. Zamantakewa ce ake yi ta daidaito tsakanin juna, an haɗa gwiwa, an yi yarjejeniya, za mu yi zaman gari ɗaya, za kuma mu kare garin daga duk wani abu na cutarwa ga baki ɗayanmu wannan kashi uku. A haka manzon Allah ya zauna da su ya fara gudanar da rayuwa. Ana nan sai aka zo aka yi yaƙin Badar. Da aka yi yaƙin Badar sai musulunci ya samu ɗaukaka. Ana yin yaƙin Badar, manzon Allah da sahabban shi yanzu sun zama su ne a sama. Mushrikai na Ausu da Khazraj sun koma suna shakkan manzon Allah. Yahudawa sun koma suna shakkan manzon Allah. Da haka yanzu dole manzon Allah ne a sama, shine gaba. Saboda wanda suke ganin su ne duniyarsu a matsayinsu na Larabawa a lokacin su ne Ƙuraishawa. To yanzu ga manzon Allah ya galaba akan Ƙuraishawa.
Ya karya Qurayshawa, duka manyan Qurayshawan jagororin an kakkashe su. Yanzu ya zama shine abin tsoro. Da haka yanzu Ausu da Khazraj, Larabawan Madina, sai suka dinga imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai zama aksarinsu sun yi imani, sun yadda wannan manzon Allah ne, tunda Allah ya ɗora shi akan Ashabul Bait, ma'abota ɗakin Ka'aba, su ne Qurayshawa. Sun ga yadda ya faru da Abrahata wanda Allah ya karya shi saboda su, amma ga wani Allah ya zo ya ɗora shi a kansu. To lalle wannan tabbas annabin Allah ne. Da haka suka yi imani da su, suka miƙa wuya, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aksarinsu. Sai Yahudawa wanda su dama suna nan daban, ba sai ɗaiɗaiku ƙwayoyi irin su Abdullahi ibn Salam, su kaɗai ne wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To abin da ya rage sauran ragowar daga cikin Larabawan Madina, Ausu da Khazraj, wanda su ba su yadda su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, su kuma ba Yahudawa ba ne, yayin sun zama ‘yan baya da dangi kenan. Su ne ‘yan tsiraru, kowa na yi imani, kowa an tafi masallaci, kowa an tafi wurin manzon Allah, su kuma ga su a gari sun zama su ne tsiraru, su ne ‘yan kaɗan, bayan da suka iya, a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda kafin zuwan manzon Allah mutanen Madina Ausu da Khazraj sun gama ittifaqi akan cewa za su ɗora shi ya zama shine sarkin Madina. Manzon Allah na zuwa sai komai ya rushe, al'amari duka ya dagule. To wannan yana daga cikin abin da ya sa mai damuwa dangane da zuwan manzon Allah. A wurin shi zuwan manzon Allah Madina ya zama mai matsala. Da haka shi da ire-iren shi da waɗanda suke tafiya akan ƙarƙashin goyon bayan shi sai suka rasa yadda za su yi. Da haka dole ba yanda suka iya, bayan Badar sai suka zo suka bayyana musulunci cewa sun musulunta. Wannan shine tushe da aka fara samu na munafunci a cikin addinin musulunci. Da haka suka ce sun musulunta amma a baki kawai, amma a zuciyarsu kafircinsu na nan. Dole ce ta sa suka musulunta. ‘Yan uwansu da danginsu da mutanensu kowa ya bi, ba zai yiwu su koma gefe su kaɗai su rinƙa rayuwa ba. Yahudawa kuma ba za su karɓe su ba. Ba Yahude duk yadda ka kai ga muwalati gare shi, in kai ba jinin ba Yahude ba ne, bai ɗauke ka a bakin komai ba. Da haka su a wurinsu addini ne, amma addini ne na dangi, na tsatso a wurin Yahudawa. Da haka ba su iya komawa wurin Yahudawa ba. Shi yasa suka dawo suka yi imani da manzon Allah, amma imani na baki. Da haka Allah sai ya buɗe bayani a kansu da cewa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Allah ya ce daga cikin mutane akwai waɗanda suke cewa mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar tashin alƙiyama, amma Allah ya ce wa ma hum bimu'minin, alhalin su ba mu'minai ba ne. Wannan abin da suka faɗa da baki, zuciyarsu ba haka take ba, faɗar baki ne kawai. Sai daidai da faɗin Allah maɗaukacin sarki, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. In sun zo wurin manzon Allah sai su zo su zauna su ce ya rasulullah, nashhadu innaka la rasulullah, muna shaidawa cewa kai manzon Allah ne. Sai Allah ya ce wallahu yashhadu innaka la rasuluhu. Ai ko ba su faɗa ba, Allah ya shaida cewa kai manzon shi ne. In Allah ya riga ya shaida, kuma shaidarwa ake nema, ba a neman shaidar kowa in Allah ya shaida. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu innal munafiqina lakadibun. Allah ya san ƙarya suke yi su waɗannan munafukan, ba da gaske suke yi da suka ce sun shaida kai manzon Allah ba ne. Daka Allah sai ya faɗi ga abin da suke faɗa da baki, Ga kuma abin da suke ɗauke da shi a zukatansu, ya tabbatar mana da cewa shine Allamul ghuyub, shine masanin abin da yake ɓoye, shine masanin abin da yake cikin zuciyar kowa. Duk abin da mutum yake saƙawa yana gani, yana sane. Da haka in ka zo ka faɗi magana, Allah baya damuwa da abin da ka faɗa da baki. Abin da Allah yake kallo shine zuciyarka ya take, dan me ka faɗa, dan wa ka faɗa, me yasa ka faɗa, duk ya sani. Da haka suna cewa amanna billahi wa bil yawmil akhir, mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar tashin alkiyama. Allah ce wa ma hum bi mu'minina, kuma su ba mu'minai ba ne. Babu wannan imanin a zuciyarsu, imanin baki ne. Da haka Allah bai karɓi imaninsu ba. Kenan wannan maganar da suka faɗa ƙarya suke yi. Shi yasa yana cikin mafi girman sifa ta munafukai shine ƙarya. Ƙarya ita ce sifa mafi bayyana daga cikin sifofin munafukai. Shi yasa manzon Allah duk inda zai yi magana akan alamomin munafiki sai ya faɗi ƙarya. Sai ya faɗi ƙarya a ciki, saboda asalinta ita shi kanshi asalin munafuncin ƙarya ce ta gina shi. Ka zo ka faɗi abin da ba shi ne a zuciyarka ba, ko ka aikata abin da ba shi ne a ranka ba. Kana sallah a zahiri amma ba ka yi imani da Allah ba. Kana zikiri da baki a zahiri amma ba ka yi imani da Allah ba. Kana ayyuka na alkhairi a fili amma kuma a batsininka ba Allah kake nufi da wannan aikin ba. To wannan shine haƙiƙanin munafunci. Shine haƙiƙanin munafunci. Da haka Allah ya buɗe mana waɗannan ayoyin da ta'arifin suwaye munafukai. Shine suna cewa mun yi imani da Allah da ranar tashin alƙiyama, alhali kuma a zahiri, a haƙiƙanin al'amari, su ba masu imani ba ne. Suna da sifofi da yawa. Wayannan ayoyin da za mu ji a gaba za su bayyana mana da yawa daga cikin sifofin munafukai da kuma irin yadda Allah Maɗaukakin sarki yake jefa zargi da kuma tuhuma gare su a ayoyi daban-daban. Sannan za mu ji waɗansu daga cikin sifofinsu a wasu ayoyin ma daban na Alƙur'ani, banda waɗannan sifofin da Allah zai kawo a jerin waɗannan ayoyin na Suratul Baqara. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga munafunci na zahiri da batini. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga munafunci babba da ƙarami, ya kare mu, ya kare mana imanin mu, ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.